Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato MDTV Hausa. MDTV Hausa dai tasha ce wacce ta shahara wajen kawo muku labarai musamman na cikin masana'antar Kannywood, haka zalika wajen masana'antar Kannywood. Labarin abin al'ajabi, abin ban dariya, wani sa'ilin har abin ban mamaki. Wannan tasha AMD TV Hausa yau ma ta zo muku da wani labari a dangane da manyan jarumai waɗanda suke a ƙungiyar Tatin Tatin, waɗanda kuma alhalin yanzu haka sun bar Tatin Tatin ɗin. Wato kamar Adamu Zango da Nura M Inuwa da kuma Ali Jita da Nazifi Asnanic, wanda ta kasance ita Tatin Tatin ƙungiyar Dauda Kahutu Rarara ce. To ko mai makasudin su na barin wannan ƙungiya ta Tatin Tatin? To kai tsaye dai, kafin mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, sai ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribers gami da ƙararrawar sanarwa, domin wannan ne yake ƙara ƙara mana ƙarfin gwiwa kawo muku sababbin ayyukan namu da zarar mun ɗora. Shin ko kun fahimci wani abu daga wajen Adamu Abdullahi, wanda aka fi sani da Adam A. Zango, ta yadda ya ɗaukowa tafiyar ƙungiyar Tatin Tatin ɗin ta Dauda Kahutu Rarara, inda ya kasance shine ne yake jagorantar ƙungiyar, wato shi Dauda Kahutu Rarara ɗin, inda muke samun labari kan cewar ya dakatar da tafiyar ƙungiyar Tatin Tatin ɗin ne, wacce a baya aka yi mata furici da cewa an kafa ta ne kan taimakon talakawa da kuma taimakawa marayu da marasa ƙarfi a faɗin ƙasar Najeriya. Babu shakka, ko da muka bibiyi labarin, mun samu cewar jarumi Adam A. Zango ya yi alwashin tafiyar ƙungiyar Tatin Tatin tsakaninsa da Allah, kuma zai ba da gudunmawa 100%, duba da yadda yake ganin ƙungiyar alkhairi ne, domin hakan ya sa aka ƙirƙire ta, da kuma marawa talakawa baya marasa ƙarfi, wanda shi kuma Adam A. Zango ya bi wannan magana, daga bisani ya ga al'amarin ba haka ba ne. Wato bayan an yi zaɓen fitar da gwani kenan na jam'iyyar APC, sai ya ga Dauda Kahutu Rarara da ƙungiyar ta karkata hankalinta akan jam'iyyar ta APC. Wannan dalilin ne ya sa jarumin ya ɓalle daga tafiyar Tatin Tatin ɗin. Babu shakka za mu iya yadda da wannan labari. Idan ba ku manta ba, dama mun kawo muku labarin yadda Adam Zango ya wallafa hotunansa yana cewa, "Wace jam'iyya kuke so masoyana mara baya, APC ko PDP ko kuma NNPP?" Inda ya kara da cewa kuma zaɓin da masoyansa suka yi mai, to babu shakka fa a nan ne alakarsa za ta tsaya. Babu shakka ya samu tsokaci da yawa akan wannan batun nasa. Ko da muka duba shafin nasa, muka ga ya samu liking kimanin mutum 9,433, inda kuma ya samu comment kimanin mutum 2,700 kenan da 86. Lokaci ba zai ba mu damar yi muku tsokaci akan cewa wace jam'iyya ce tafi samun mabiya da kuma comment ɗinta ba. Haka zalika mun bibiyi labarin, mun sami labarin cewa ba iya Adam Zango ne ya balle daga tafiyar ƙungiyar Tatin Tatin ɗin ba, har da wasu mawaka irin su Nura M Inuwa da kuma Ali Jita da Nazifi Asnanic da dai sauransu. Wasu mutane waɗanda ba su bayyana mana su ma sun bar wannan tafiya ba, kuma sun fice daga tafiyar ƙungiyar Tatin Tatin ɗin ba, inda suka ga cewa wannan ƙungiya ta Tatin Tatin ta karkata ne akan wata jam'iyya, yayin da su kuma ba su san da wannan irin tsarin ba. A halin yanzu haka dai jarumi Adam A. Zango yana nazari akan wacce jam'iyya zai mara baya. Har yanzu bai yi zaɓin jam'iyyar ba, amma wannan tashar tamu za mu ci gaba da bibiyar lamarin akan ina suka sa gaba, wato su hauren jaruman, musamman ma kuma a cikin jaruman, musamman Adam A. Zango ɗin, wanda ake ganin kamar ya kasance ya fi kowa shura kuma ya fi kowa suna a cikin shauran jaruman. Sai dai kuma ai akwai wani ma wanda ya kasance Nura M Inuwa, shi ma an san cewa ya yi suna sosai, kai har ma Ali Jitan da kuma Nazifi Asnanic ɗin. Babu shakka gaskiya za mu iya cewa Tatin Tatin ta yi babban rashi, duba da yadda za ka ga cewa su ne nan fulogan Tatin Tatin ɗin. Da dai shi Rara ɗin ma ya kasance babba ne, to amma kuma lallai idan babu waɗannan ɓangarorin na jikinsa, to akwai 'yar matsala kaɗan. Wanda ya kasance muna ganin idan mun ci gaba da bibiyar su, za mu ci gaba da kawo muku labarin akan duk abin da yake faruwa na yau da kullum a dangane da irin wannan lamurruka. Sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin tashar ta mai inganci, wato MDTV Hausa. Ita kaɗai ce ta shahara wajen kawo muku labarai ba tare da ƙwange ba.
Sai ku ci gaba da yi mana liking da kuma mata nan kaɗai ne kuke iya ƙara mana ƙarfin gwiwa kawo muku labaran ba tare da gajiyawa ba, kuma kuke ƙara mana ƙarfin gwiwa nemo muku a duk inda suke kuda ko sun kai birnin sun. AMD TV Hausa tana godiya a gare ku masu sauraron ta na yau da kullum.